Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 35.
Shi take yi kamar bata ji abin da ya faɗa ba ma. Jiƙamshi na. Jiran amsar ta yake yi na nuna masa ɓacin rai da bai faɗa mata tun da wuri ba. Lokacin da ka fara sona tausayina kake ji ko kuwa sona kake fi sabilillahi? I love you Asma'una, and I will always do. Ta yi sassanyar ajiyar zuciya. Duk macen arziki ba ta da burin da ya wuce idan za ta yi aure ta kai budurcinta gidan miji. Jiƙamshi na, na rasa wannan damar har abada. Na faɗa tarkon shaiɗan har ya zamana ina da shaidar da duk wanda ya kalle ta ba zai manta da cewa Asma'u ta taɓa bayar da jikinta ga mutumin da babu aure a tsakaninsu ba. Ni abar gudu ce da ƙyama a cikin mutanenmu. Ba ni da sauran daraja da kima a idon jama'a. Sai dai kawai a yi min kara. Da wannan ciwon nake kwana nake tashi, kuma da shi zan koma ga mahaliccina. Idan aka kalle mu sai an sake, ga wadda ta yi cikin shege na. Amma duk da wannan nakasar ta rayuwa kake so na saboda Allah. Ka riƙe 'yarta da ba ta da uba na aure a matsayin taka. Ka nuna min ina da sauran darajar da za ka iya zama da ni. Shi ne yanzu za ka ce za ka bar ni saboda rashin haihuwa? Sai da ya yi tunanin haka za ta iya faruwa. Ba yanzu yake jiye musu ba. Kada a yi aure haƙurinta ya ƙare, musamman da yake tana da ƙuruciya. Matar Jiƙamshi, haihuwa ba abin wasa ba ce ba. Nakasa ce mai girma. Rashinta ya kashe aure da yawa, ya ɓata soyayyar shekaru da dama, ya hana zaman lafiya tsakanin kishiyoyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take karantawa tun da ya faɗi maganar, don ta samu ƙwarin gwiwar magana. Kada ta yi kuka ya tursasa mata amincewa da buƙatarsa. Sayar da jiki a waje ko haihuwa babu aure shi ne babbar nakasa a rayuwar musulmi. Amma rashin haihuwa ta sunna ba nakasa ba ce. Jarabawa ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi kaɗai ya san ladan da ya tanadar wa masu haƙuri da rashi. Ita fa aba ce da duk kuɗin duniya ba zai siye ta ba. Kuma marasa ita su kaɗai suka san halin da zukatansu ke ciki sai Allah. Amma mutuncina da ba fin ƙarfi aka yi min ba wurin raba ni da shi. Ka ga ba ni da uzuri. Taka jarabawar kenan. Haƙuri da ita sai ya Allah ya yafe maka dukkan zunubanka ya baka aljanna. Ni kuwa fa, ni na jawo wa kaina, ba ni da masaniya Allah ya yafe min ko kuwa. Sai yanzu ta soma kuka mai cin rai. Wayyo Allah son zuciya, babu wanda ya yi musu dole ita da Abubakar suka biye wa shaiɗan. A rayuwa ba za ta taɓa manta groups da ake hira ko littattafan da ake rubutawa ba masu sanya mace budurwa ta ji buƙatar namiji. Mai aure idan mijinta na nesa ta ji ta kasa haƙuri. Duk su biyun idan shaiɗan na kusa ga ƙaddara sai su faɗa ga halaka. 'Yan mata nawa ne a sanadiyyar karance-karance irin wannan suke burin samarinsu su ɗan taɓa wani ɓangare na jikinsu ko don su rage musu sha'awa. Da yawansu sun ƙoshi da tarbiyya kuma suna ƙoƙarin kamewa. Rana ɗaya tsautsayi zai sa su ci karo da irin waɗannan masu yaɗa alfashar, shi kenan komai nasu sai ya lalace. Kwal Ishaq ji yake yi kamar ya taya ta kuka. Tausayi tare da son Asma'u ke ƙaruwa a zuciyarsa. Buɗe baki ya yi zai yi mata magana ta riga shi. Jiƙamshi na, idan ka ƙi aure na saboda rashin haihuwarka ka cutar da ni, kuma ka raina son da nake maka. Idan so kake ka rabu da ni saboda Allah zan yi haƙuri. Amma idan wannan ne dalilinka, to ka sani, wallahi ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Har za ka iya son auren mace irina sai ni ce kake tunanin zan guje ka? Dafa kansa ya yi saboda ta ɗaure shi da zukatanta. Ya ƙara yarda Asma'u mace ce ta gari, wacce ƙaddara ta gifta mata. Yana jin kukanta har ransa. Saukowa ya daga kan kujerar da yake zaune a ƙasa ɗan nesa kaɗan da ita. Look at me please. Babu musu ta ɗago kanta. Wannan idan su Umma suka ganta sai a zata wani mugun abin ya yi mata ai. Har mamaki nake yacce kika shiga zuciyata matar Jiƙamshi. Ban taɓa jin zafin so da tsoron rabuwa kamar a kanki ba. Ina tsoron mu yi aure ki kasa haƙuri da larurata. Kada son da muke wa juna ya koma zaman haƙuri kawai a nan gaba. Kada ki ga kamar saboda abin da ya wuce a baya dolen ki ki zauna da ni duk yadda nake. Ki yi tunani sosai, ba ni da niyyar cutar da ke. Idonta cikin nasa abin da bata yi ko bisa kuskure suka haɗa ido tana saurin ɗauke ɗauke nata. Gobe Baba ya ce yana son ganina, kuma na san so yake ya ji wa na zaɓa a cikinku. Insha Allah sunanka zan faɗa masa. Idan ka ƙi amincewa zan haƙura, na san Allah bai ƙaddari aurenmu ba. Amma ba zan yi aure ba har abada. Ba zan yarda na ƙara son wani ba balle na ƙara haɗuwa da irin ciwon da nake ji a zuciyata yanzu. Tana gama magana ta tashi ta yi hanyar da ya san za ta kai ta cikin gidan sosai. Kasa motsin kirki ya yi, sai daga baya ya tashi duk jikinsa babu ƙwari. Wannan ciwon kan ne ya sake dawo masa. Ya tashi jiri na ɗibarsa. Yana son Asma'u amma yana tsoron kada Allah ya kama shi da tauye mata haƙƙi. Da ƙyar ya iya zuwa bakin motarsa. Duhu-duhun da yake gani ya sa ya ɗauko wayarsa ya kira Yassar. Bai daɗe ba ya fito ya tsorata da halin da ya ga Kwal Ishaq. Makullin motar ya bashi ya ce don Allah ya kai shi asibiti. Daga nan ya ajiye shi a gida amma kada ya faɗa wa su Umma balle Asma'u. A ruɗe Yassar ya je ya ce da Umma zai raka Kwal Ishaq unguwa, ta ce to sai sun dawo. Asma'u kuwa ɗaki ta wuce ta faɗa kan gado tana kuka. Ba ta da abin da za ta saka wa Jiƙamshi da shi, sai aure da yi masa tsantsar biyayya. Za ta aure shi ta nuna masa haihuwa ba ita kaɗai ba ce aure. Ita dai tana ƙara wa ma'aurata jin daɗi ne, amma idan Allah ya hana ka to bai hana ka sauran jin daɗin rayuwa ba. Bai hana ka lafiya da arzikin ibada ba. Ko yanzu kukanta na tsoron kada ya ƙi amincewa ne. Da Umma ta ji shiru ba ta fito ba, ta ce ƙarshenta tana can tana kuka. Ishaq ya gaya mata ya fasa. Da Yassar ya kai shi gida ya so tambayarsa abin da ya faru, amma ya kasa saboda yanayin da yake ciki. Sun yi sallama ya ba shi kuɗin mota ya ƙi karɓa ya tafi gida da waswasi. Washegari Asma'u ta yi wanka da wuri tana jiran zuwan Shema'u da Ja'afar. Tun bayan asuba ta tura musu text tana roƙon su zo kafin ta je gidan Baba. Umma dai addu'a take yi mata a zuci da fatan Allah ya kawo mafita cikin sauƙi. Ta yi mamakin ganin su Shema'u suka ce Asma'u ce ta neme su. Su ma hankalinsu ya tashi. Hajjo na bacci lokacin suka shiga ɗakin Umma. Bayan ta haɗa Amatullahi da kayan wasa don kada ta dame su. Duk yacce suka yi da Kwal Ishaq ta faɗa musu, babu wanda ya yi mamaki domin kuwa duk sun ji komai a wurin Umma. Maganarta ta ƙarshe ce ta ɗauki hankalinsu da ta ce shi za ta ce wa Baba ta amince ta aura. Shema'u ta ce Asma'u ba ki da hankali ne? Rashin haihuwa da ƙuruciyarki ba abu ba ne da ya kamata ki bari soyayya ta rufe miki ido a kai. Yaya Shema'u ki tuna shi fa da 'yata ya gani kuma ya ce ya ji ya gani. A irin rayuwata ko 'ya'ya ya zo da su yanzu ai dole na haƙura na aure shi, tunda ni ma ina da ita. Duk yarinyar da ta tafka kuskure irin nawa wallahi zaɓinta ya zama ragagge a rayuwa. Dole idan tana son jin daɗi ta haƙura da wasu abubuwan. Sharrin zina kenan. Yanzu ko auren mai duka na yi in dai ina son rufawa kaina asiri dole na haƙura na zauna da shi. Ko na fito duniya ta zage ni, a ce ƙila ma halin da na yi a baya ya sake kama ni da shi. Umma ta ce, yanzu ke kina ganin za ki iya zama da shi a hakan? Bai fiye miki ba ki amince wa Ƙasim. Umma ba ƙaramar alfarma ya yi mana ba da ya ce yana so na. Babu wata alaƙa da ta haɗa mu fa. Rana tsaka ya gani kuma ya ce ya ji ya gani. Duk da abin da ya faru da ni. Sai nake ganin bai dace ba na ƙi shi saboda rashin haihuwa. Abin da ba shi ya yi wa kansa ba. Yaya Ƙasim kuwa na fi alaƙanta da tausayinmu yake ji. Ja'afar ji ya Asma'u ta burge shi ba kaɗan ba. Ƙanwarsa ta ga rayuwa ta kuma hankalta da ita. A yanzu ta san so ba shi ne samu ba. Duk yacce ake son haihuwa a aure in dai tana son kanta da arziki, dole ne ta ajiye son ranta ta karɓi abin da Allah ya azurta ta da shi. Umma ni dai ina ganin, in dai tana son sa kuma ta amince da larurarsa, a bar ta ta aure shi. Wallahi shi da Ƙasim ba za mu manta da su ba har abada. Duk da sun san komai game da ita, suke son aurenta. Umma mu aka yi wa alfarma ba mu ne za mu yi musu ba. A matsayina na yayan Asma'u na ba wa Kwal Ishaq ita har abada, ya faɗa da murmushi. Shema'u ma ta fahimci ƙanwarta, yanzu ta kai masa duka a baya. To sannu waliyin Asma'u, ai dai akwai manya gaba da kai. Nasiha mai ratsa jiki Umma ta yi mata tare da bata goyon baya. A ƙarshe ta ce ba mu da wasu ma da za su hankalta idan suka ji labarin rayuwarki Asma'u. Auren Ishaq zai iya rage miki gori da surutun mutane, saboda wasu za su ga ke ma kin yi masa halacci. Shi Ƙasim sai a ba shi haƙuri tare da godiya, domin ba ƙaramin mutunta mu ya yi ba. Allah ya yi muku albarka. Allah ya ƙara kare mana zuri'a daga faɗawa ga tarkon shaiɗan. Ya yafe mana kurakuranmu baki ɗaya. Amin suka amsa su uku. Bayan azahar kuwa da Asma'u ta je gidan Baba ba ta yi nauyin baki ba, ta sanar da shi wanda ta amincewa. Sai da ya yi ta tambayar ta za ta iya zama da shi babu haihuwa.
Amsar ta ko sau ɗaya bata canza ba, ta ce i. Addu'a ya mata shi ma da fatan alkhairi da rayuwarta bata zama yacce take yanzu ba, ba za su yarda da wannan auren ba. To amma yanzu sun san cewa ba ƙaramin arziki Allah ya yi musu ba da ya ba ta manemi kamar Kwal Ishaq Muhammad Jiƙamshi. Zai rufa mata asiri, ita ma ta rufa masa. Allah mai hikima ne kuma masani akan komai. Zuwa Shanono ya kama shi, dole zai je ya san irin dabarun da zai yi a warware maganar Ƙasim ba tare da zumunci ya samu rauni ba. Su Asma'u na zaune a tsakar gidan Kawu Garzali suna hira, ta ɗauki waya ta tura wa Jiƙamshi text. Na zaɓi Jiƙamshi na a matsayin miji, na yarda na ba shi amanar sauran rayuwata. Na amince babu wanda nake so sai shi kaɗai. Ina fata za ka amince ka karɓi soyayyata. Kuma ina so ka sani cewa ba tausayinka nake ji ko auren alfarma nake nema ba. So ne kawai, matar Jiƙamshi sai da Jiƙamshinta. Zaune yake gaban Hajiya tana yi masa nasiha, saboda damuwa da ta yi masa yawa. Ya ji shigowar text ɗin. Yana karantawa ya ɗago kai ya kalli Hajiyarsa yana murmushi mai burgewa. Hajiya, ki faɗa wa su Kawu su shirya zuwa nema min auren Asma'u.
Bayan ta yi text ɗin, duk da hira suke yi, mintuna kaɗan sai ta duba wayar ko ya aiko mata da reply. Ganin babu bai sa ta ji komai ba. Naci za ta kafa masa har sai ya amince don dole. Wannan shi ne abin da ta yanke wa kanta za ta yi masa. Haka kawai ba za ta bari Jiƙamshinta ya kasance cikin ɓacin rai da sadaukarwa ba shi kaɗai, saboda wata larura da bai isa ya yaye wa kansa ba. Wani guntun murmushi ta yi ta sake ɗaukar waya. Kafin ta fara rubuta text ɗin ta ji an kwashe mata da dariya. Shema'u da Sabira ne a wurin. Asma'u ta ɗago kai tana kallon su. Mai jego Zubaida da Aina'u shayar da yaransu suke, amma suna tayawa wurin yi mata dariya. Ta ɗan ware ido, me aka yi? Sabira ta ce, me kuwa aka yi banda kallon ki da muke yi? Gaskiya wannan sojan ya cancanci a kira shi da gwarzon namiji. Aina'u ta amshe, ai ba ku ga komai ba ma. Sai suna tare wallahi abin sai ya baki sha'awa. Shi ya sa tuni na canza takuna wurin Yaya Umar, mu ma mun zama Laila Majnun. Lallai yaran nan kun ƙoshi. A gaban nawa ko? Shema'u ta faɗa amma fuskarta a sake. Sai yanzu Asma'u ta gano wai da ita suke dariyar. Ta murmusa, to me na yi yanzu? Wannan karon Zubaida ce ta yi magana. Ke kaɗai kike ta kallon waya kina murmushi kamar yana kusa da ke. Don Allah a ba wa Ƙasim haƙuri, idan ya raba ku ƙarshenta ku kamu da ciwon zuciya. Aka sake yin dariya. Shema'u ta ce, da dai Asma'u akwai kunya amma yanzu sai a hankali. A kan Jiƙamshinta ba ta gane su waye a kusa. Allah ya kai mu lokacin biki a kai ki tun asuba kafin mu laluba mu ji amarya ta kai kanta. Suna dariya Asma'u ta turo baki. Amma kun gama da ni wallahi. Kuma har yanzu da kunyata fa, daga yau na daina magana ma. Sabira ta ce, yi abinki Asma'u. Idan mutum na son ka kai ma ka nuna masa ba ka da tamkarsa. Bari ni ma na kira Abban Abid mu ɗan taɓa hira. Yau tun da muka fito ban ji muryarsa ba. Sai da ta gama magana ta tuna da Shema'u. Tashi ta yi da gudu ta shige ɗaki. Tsakar gidan kuwa sai dariyar su Asma'u. Sai yamma suka tashi tafiya gida. Hankalinta kwance kamar an cire mata dutse a zuciyarta. Duk da bata ga amsarsa ba, ta gama yanke shawarar jurewa har sai ta shawo kansa ya amince. Aina'u da Shema'u tare suka tafi. Ita kuma ta bi Ja'afar da ya zo ɗaukar Sabira suka ajiye ta a gida. A bayan motar tana zaune da waya a hannu, Amatullahi tana wasa da Abid. Text ɗin da bata samu damar yi ba ɗazu ta rubuta ta tura masa. Don Allah ka ce kana so na, zan yi kuka fa. Daga bakin gate suka sauka don lokacin har an yi magariba suna hanya. Tana tura gate ɗin ta ga wata baƙuwar mota a kusa da ta Umma. Bata damu da sanin mai motar ba, ta shiga ciki tana sauri ta je ta yi sallah. Amatullahi ta ce, Ummina mu yi rigegen shiga falo. Ta bi 'yarta da murmushi. Idan na riga me za ki ba ni? Zan siya miki mota idan na girma. Kuma zan kai ki Makka da Madina. Idan kuma kika riga ni me kike so? Amatullahi ta yi dariya har da alamun tunani. Za ki goya ni yau har na yi bacci. Kin girma fa Ama, ga nauyi. To ba zan ci abincin dare ba, don Allah Ummi ki goya ni, ta ƙarashe da buga ƙafa. Asma'u ta ce, na ji, shirya one, two. Kafin ta kai three Amatullahi ta kwasa a guje. Dariya ta yi kawai ta bi bayanta. Yarinya sai son goyo ba ta san ta girma ba. Ƙyale ta ta yi sai da ta kusa shiga sannan ta bi ta da gudu. Tana sane ta bari ta riga ta. Da dariyarsu suka shiga falon, Amatullahi tana cewa ta riga. Asma'u ma ta shigo da dariya sai ta yi turus daga bakin ƙofa. Ƙamshin turarensa ta fara ji kafin idanuwanta su sauka a kan Jiƙamshi. Shadda ce ruwan ƙasa a jikinsa, ga hula ta yi masa kyau. Ganinsa ta yi kamar an ƙara masa girma, ya gyara sajensa da gashin baki. Shi ma ɗin ita yake kallo. Sai da suka haɗa ido ta yi saurin sauke kanta a kunyace. Ko.
Ko kaɗan ba ta yi tsammanin ganinsa a gidansu ba, balle da ta ji shiru bai amsa saƙonninta ta hanyar waya ko tes ba. Ɗan gyaran murya ta ji sannan aka ce, "Muna kusa fa." Ta kalli wurin da sautin ya fito. Subhanallahi, Umma, Hajjo da Ismail ne zaune a wurin. Daburcewa ta yi gaba ɗaya ta ce, "Sauri nake ban yi sallar magariba ba." Ba ta jira amsar kowa ba ta shige ciki gabanta na tsananta bugu. Tana jiyo dariyar Ismail ɗin yana tsokanar yayansa. Banɗaki ta faɗa ta watsa ruwa da sauri ta yi alwala. Sai da ta yi sallah sannan ta koma gaban madubi ta shafa mai da gyara fuska. Ba kwalliya ta tsananta ba amma ta yi kyau. Ta rasa kayan da za ta saka kada su Umma su ce kwalliya ta yi saboda ganin Jiƙamshi. Sannan kuma ba ta son mayar da na jikinta don a gaskiya ta yi suyar nama da su. Ƙarshe wata jallabiya ta ɗauko baƙa mai adon duwatsu pink. Tana son rigar sosai. Anty Binta ce ta siya mata da ta je Zaria. Mayafin rigar ta sa ta yi naɗi sannan ta samu wuri ta zauna tana tunanin yacce za ta yi ta fita. Umma da kanta ta shigo ta ɗan yi murmushi. Ganin Asma'u na kallon ƙasa. Allah mai iko. Sai ya sanya musu son juna duk da larurar da ke tattare da kowannensu. Wannan ma kaɗai ya ishi bawa aya. Asma'u, ki je ku gaisa mana, kin bar mu da baƙi kuma kin san naki ne. A kunyace ta ce, ni ban san za su zo ba. Bari na sallame su to, ina jin gaishe mu suka zo, gara su tafi tun da mun gaisa. Ɗago kai ta yi da sauri amma ba ta ce komai ba. Umma ta yi murmushi kawai, ta gode wa Allah. Cikin ikonsa 'yarta ta samu farin ciki a rayuwarta. Gulma to tashi kada waccan akun ta cika su da surutu. Sai da Asma'u ta jira Umma ta bar ɗakin sannan ta fito falon. Da sallama ta shiga. Ai kuwa Amatullahi ta gani tana ta zuba zance tana ba Ismail labari yana biye mata suna dariya. Hajjo kuma da Jiƙamshi suke tasu hirar. Tana shiga Ismail ya ce, yauwa ga amaryar tamu. Hajjo, ke fa an sallame ki daga yanzu, duk abin da za ki faɗa ba ganewa zai yi ba. Wayyo Allah, ji ta yi kamar ta juya da gudu. Ismail na tsokanar ta, shi kuma gogon ya wani zubo mata idanu yana kallon ta, yana lumshe ido kamar mai jin bacci. Babu inda za ni, ni har akwai masu nuna min soyayya ne? Allah ya ji ƙan malam, amma mu ma a zamaninmu fa ba a cewa komai. Ismail ya ce, Allah Hajjo. In kai dai bari ɗan nan, ta faɗa tana jinjina kai. Yau fa tun da ta tuno malam to wanda bai san shi ba zai sha labari. Allah sarki Malam Yahaya. Hajjo, bakin ki bai shiru, shi ya sa aka yi zaman lafiya duk da rigimarta. Daurewa Asma'u ta yi ta gaishe su. Ismail ne kawai ya amsa. Jiƙamshi tashi ya yi yana duban ta, mu je na baki amsa ko? Hajjo ta ce, ‘'yan nema ku yi a gabana mana. Da muryar nan tasa mai sa Asma'u jin ta fi kowa dace ya ce, ga Ismail nan ya fi ni iya hira da tsofaffi, ni ga tawa nan, ya nuna Asma'u. Amatullahi ta taso tana kumburi. Babana, ka ce fa yau da ni za ka yi wasa ban da Ummi. Duk yau taki ce, yanzu ma saƙo zan ba ta kin ji Princess? Zauna a wurin saboda Baba kafin na dawo. Asma'u na kallon sa ya fita Ismail ya mata alama da hannu ta bi bayansa. Sai da ta yi dariya a hankali sannan ta fita. Hajjo ta ce, oh yaran zamani ba ku da ta ido. Wannan yayan naka Sama'ila yana wani mici-mici da ido sai kafirin iya saye zuciya. Ismail sai dariya. Ko dai za a koma da ne ki zaɓe shi ki bar Malam? A'a fa, Malam ya fi kowa. Wannan alakoro ne Asma'u ta samu, ni kuwa nawa shi ne gangariya. Wurin motar Ismail da suka zo da ita ya kai ta. Ɓarin direba ya buɗe ya nuna mata kujerar ya ce zauna. Za ta tambaye shi ina zai zauna ta ga ya tafi hanyar ƙofa inda wasu kujerun roba suke farare ya ɗauko ɗaya. Sai a lokacin ta zauna ƙafafuwanta a waje, shi kuma ya dasa kujerar daga gabanta ya zauna ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Ji ta yi kamar wacce aka rufe a cikin keji, duk ya cike wurin, ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Wayarsa ta ga ya ɗan turo gabanta ta karanta abin da ke rubuce a ciki. Text ɗinta ne guda biyu da ta tura masa kafin su iso gida. Ina son ki matar Jiƙamshi. Don Allah kada ki yi kuka. Hawayenki yana da tsada. Ba a gaban kowa za ki zubar da shi ba. Amsar ta gamsar da ke ko na ƙara wata? Murmushin da yake so daga gare ta take yi, amma ta kasa ɗago kanta. Kunyarsa ke ƙaruwa sosai a zuciyarta. Ga wani nishaɗi da take ji ƙamshin turaren jikinta ya baibaye wurin gaba ɗaya. Dama ya san irin wannan kalaman sai a text. Tana ganinsa take komawa bebiya. Ranakun da take ajiye kunyarta kuwa sai ta ga alamun za ta rasa shi ne. Ɗago kanki na baki amsar saƙonki na farko. Shi ne babban dalilin zuwana. Ɗan kaɗan ta iya ɗaga kan tana sauraron sa. Matar Jiƙamshi, Allah ya yi miki albarka.
Ba ni da wata kalma da zan iya nuna miki matsayinki a zuciyata. Saƙonki ya shigo a lokacin da komai ya rikice min. Haɗuwata da ke zuwa yau haɗi ne daga Allah. Har abada na san cewa kin yi min abin da mata da yawa ba za su yi ba. Ni kuma saboda son kai na amince maimakon na dage na rabu da ke, ki auri wanda za ki haihu da shi. Buɗe baki ta yi za ta yi magana ya sanya yatsansa a saman leɓensa. Shh, kada ki yi magana. Text ɗinki ya ce komai. Ki bar ni ni ma na faɗi nawa. Ban yi miki alƙawarin cewa idan mun yi aure shi kenan duk wani ɓacin rai da damuwar da kike da su za su kau 100% ba. Amma matar Jiƙamshi zan yi ƙoƙari na ga na kare haƙƙinki, kuma na kyautata rayuwarki har ƙarshen rayuwata. Abin da kike gudu tun farkon da na gabatar miki da soyayyata, ban ce ba zai taɓa faruwa ba. Kowane mutum yana da damar faɗin son ransa, duk da kiyaye bakin shi ya fi a kan faɗar magana mara alkhairi. Ki sani a dangina ko naki, maƙota ko abokan arziki, dole wata rana sai an yi miki gori a gabanki ko bayan idonki. Wannan ba ni da haufi a kansa. To ina so duk lokacin da aka faɗa miki maganar da ta shafi rayuwarki ta baya, kuma ba na wurin bare na kare miki, ki sani cewa Ishaq yana son Asma'u. Ki saka wa ranki akwai wanda za ki zo ki yi kuka a gabansa ya rarrashe ki. Akwai wanda yake ƙaunar ki saboda Allah yake fatan kasancewa abokin rayuwarki har a aljanna. Ba sai na faɗa ba Asma'u kuka take yi sosai, saboda yadda kalaman Jiƙamshi ke ratsa ta. Shi kanshi a raunane yake, idan ya tuna cewa duk su biyun suna da abin faɗa a rayuwarsu. Abu na ƙarshe matar Jiƙamshi, ina so don Allah ki yi haƙurin zama da ni. A duk lokacin da kika ji an yi haihuwa, zuciyarki ta kwaɗaitu da son ina ma ke ce mai jegon, to ki tuna cewa samu da rashi na Allah ne. Da kuɗi na bayar da haihuwa da wasunmu sun sayar da komai nasu don su ji kukan jariri a gidajensu. Ki gode wa Allah kina da wacce za ki kalla a matsayin tsatsonki. Ni ba ni da wannan kuma na yarda na karɓi ƙaddarata. Ina fatan haƙurin da nake da wanda za ki zo ki taya ni mu yi, ya zama silar samun rahamarmu a wajen Allah. Da gaske Asma'u take kuka. Abin da ake gudu ya riga ya faru. Allah ya ƙara kare sauran 'yan uwa musulmai. Ji take duk duniya idan ba da Jiƙamshi ba, ba za ta taɓa iya rayuwar aure da wani ba. Shi kanshi idonsa ya yi ja, amma sai ya daure ya ce, kin san dai ba a ɗaura mana aure ba, don Allah ki daina kukan nan. Na fi so ki tara shi sai ranar da idan kin yi zan ɗauke ki na. Da kukan nata da jiƙaƙƙiyar fuska ta ɗago kanta tana murmushi, tare da ɗora hannunta irin yacce ya yi a leɓe. Shh Jiƙamshi na, kada ka ƙarasa ko na gudu. Ya yi murmushi, ina sane na tura ki cikin motar don kada ki ce za ki gudu. Share hawayenki kin ji matar Jiƙamshi, kada Umma ta hana ni aurenki kullum na zo sai kin yi kuka. Tishu ɗin gaban motar ta zara tana goge hawayen, yana faɗa mata wuraren da kwalli ya ɓata. Ta ce za ta duba madubin motar ya ƙi yarda. Haka ta goge suna kallon juna suna dariya. Sun ɗan yi hira yake ce mata, sun yi magana da Umma yana ganin nan da wata 3 za a saka masa rana. Umma ta ce akwai bikin Dijen Anty Bintu wata 2 masu zuwa, wanda shi ma lokacin ya so a yi aurensu. Ya san kafin nan ya gama gyaran gidansa. Yanzu da Umma kai zancen saka rana, na lura kin mayar da ni mara kunyar ƙarshen zamani. To Ismail ne ya faɗa musu, ni shiru na yi ina ta sunkuyar da kai irin yacce kike yi. Dariya take yi wanda hakan yake sanyaya masa zuciya, yana jin daɗin ganin ya faranta mata. Sun fi awa ɗaya a wurin ba tare da sun san lokaci ya wuce ba. Ismail ne ya fito da Amatullahi a bayansa. Haka nan Allah ya ɗora masa son yarinyar nan. Shi bai ƙi ba wallahi Asma'u ta ce ta bar masa ita. Suna zuwa gaban motar Amatullahi ta ce, Ummi kin ga sabon baba ya goya ni. Kwal Ishaq ya tashi tsaye ya sauko da ita daga bayan Ismail sannan ya ɗora ta a cinyarsa. Idan ban yi da gaske ba na ga alama za ka yi min ƙwacen 'ya. Colonel ai na gama da kai. Ka taho nan sace zuciyar Umminta da daddaɗan kalamai, ni kuma ina nawa yaƙin a kanta da kayan kwaɗayi. A taƙaice dai yanzu ni ne baban. Asma'u ta rufe ido ta ce, Yaya Ismail kada mu yi haka da kai. Jiƙamshi ya ce gara ki kira Musaddiq yaya da wannan, shi fa bai san ya girma ba. 'Ya'ya biyar amma idan yana barkwanci kamar mara iyali. Kada ka zubar min da girma mana soja. Yanzu dai gaskiya madam ta damu ban koma gida ba tun fitar safe. Umma Amatullahi taimaka ki sallame shi mu tafi. Dan ma na faɗa mata yayanta na rako zance yau da an hana ni tuwon dare. Ta fuskanci da gaske Ismail mutum ne mai barkwanci. Jiƙamshi ya katse mata tunani da cewa, haka suke daga shi har matar tasa, gidansu kamar gidan wasan yara. Allah sarki ka ce ina gaishe ta. Faɗa mata da kanki dai. Ismail ya ciro wayarsa ya kira Aisha matarsa. Da gaskiyar Jiƙamshi kuwa don da gaske Aisha ta yi ta janta da hira da wasa kamar ta san ta. Ƙarshe ta yi ta jaddada mata ta riƙe amanar yayansu. Ita dai Asma'u sai dariya kawai.
Bayan sun gama wayar suka yi sallama da su. Jiƙamshi kamar kada ya tafi. Ba don dare ya yi ba kuma dai ya kamata Isma'il ya tafi gida yau da Umma sai ta kore shi da kanta. A hanya ne ya dubi ƙaninsa ya ce, "Na gode Isma'il da yadda kake yi wa Asma'u da Amatullahi." Idonsa na kan titi ya ce, "Colonel, ni ne da godiya da ka yafe min maganar da na yi maka ran nan. Duk da ba na ganin sa amma na tabbatar shaiɗan ne irin masu haɗa faɗa tsakanin 'yan uwa ya murɗe min harshe na faɗi abin da ban yi niyya ba." Murmushi ɗan uwan nasa ya yi, "Za ka fara ko? Kada ka damu komai ya wuce a wurina insha Allah. Ka faɗa wa su Ɗahiru idan za su samu lokaci ƙarshen sati sai mu je Jiƙamshi a yi magana da su Kawu." Ranar Juma'a da yawancin ma'aikata ke tashi da wuri Kwal Ishaq da ƙannensa maza suka tafi garinsu, Jiƙamshi a Katsina garin Dikko. Katsinawa kunya gare mu ba dai tsoro ba wallahi faɗi da ihu ku ƙara da wayyo. Ga mu nan, ga mu nan kunya gare mu ba dai tsoro ba. A to ba kamar su Aya ba. Kafin tafiyarsu dama Hajiya ta riga ta faɗa wa yayanta da kuma ƙanin mijinta komai game da Asma'u a waya. Kamar yacce ya yi tsammani bai samu goyon baya sosai daga gare su ba. Wani kawunsa ma cewa in dai saboda rashin haihuwa ne ya sa zai auri karuwa, karuwar ma mai 'ya, to akwai zawarawa a gari masu yara, ya zaɓa a cikinsu don Allah ya aura, amma kada ya gurɓata musu dangi. Su da suka je yin kwana 2 ba su samu dawowa ba sai Litinin. Kwal Ishaq sai da ya taɓa rashin kunya aka samu daidaito tsakaninsa da kawunan nasa da manyan gwaggwanninsu. Daga ƙarshe ma dai har da wa'azi da nasiha ya haɗa. To an yi sa'a da yake ana ganin girman shi ga shi kuma da ɗan abin hannunsa, sai suka gama faɗansu suka amince za su taho Kano nan da sati 2. Kamar yacce ya saba ya haɗa su da alkhairi kafin ya tafi. Wannan karon har da ƙari don kada su ba shi kunya ma. A ɓangaren su Asma'u kuma washegarin da Jiƙamshi ya je gidan su Ƙasim ya zo, ya nuna mata ya janye batun aurensu kuma yana mata fatan alkhairi. A zamansu da Kwal Ishaq ta ji kunya sosai. Ta ce, "Yaya Ƙasim, ka yi haƙuri da hukuncin da na yanke a matsayin zaɓin Allah. Ba zan taɓa mantawa da abin da ka yi mana ba. Duk da kai ne babban abokin Yaya Abubakar. Amma hakan ba shi ne yake nufin sauran su guje mu ba. Tun ranar da ya rasu ban ƙara jin ɗuriyar kowa ba sai taka. Na gode, Allah ya ba ka mace ta gari kamilalliya." Ya yi mata murmushi, "Babu wata godiya da za ki nemo mata za ki nemo min kawai." Ita ma ta yi murmushin ga ɗan hawayenta. "To insha Allahu zan nema maka kuwa. Kada ki ɗauka wannan abin zai shafi zumuncinmu Asma'u. I am always here for you. Ki ɗauke ni ɗan uwanki wanda za ki iya faɗa wa matsalolinki. Shi kuma Soja tun da ya mun fin ƙarfi ki faɗa masa aure ba zai yiwu ba sai ya kama ƙafa da ni." "An gama ranka ya daɗe," ta faɗa zuciyarta wasai. Alhamdulillahi dama ba ta so su rabu ana jin haushin juna. Tun daga wannan lokacin tsakanin matar Jiƙamshi da Jiƙamshinta wata sabuwar soyayya ke tashi da shaƙuwa. Duk wani labarin rayuwarsu da ba su sani ba a da yanzu sun fayyace wa juna. Komai nasu abin sha'awa sannan suna soyayya a tsaftace. Irin hirar nan da za ta jawo budurwa da saurayi su fara sakin layi har a kai ga jin sha'awar kusantar juna sun nesanta kansu da ita. Kuma duk da haka idan ka ga yacce suke sai sun burge ka. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Duk wata hira mai tado sha'awa sunanta batsa, kuma tana cikin jerin abubuwan da suka kusanci zina, in dai ba ga ma'aurata ba wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu nisanta kawunanmu da ita. Allah ya ƙara shige mana gaba. Bayan sati 2 kamar yacce suka yi alƙawari, kawunan Kwal Ishaq suka zo daga Jiƙamshi. Hajiya Lubabatu ta shirya musu tarba mai kyau. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan sauran ƙannensa maza suka yi musu jagora zuwa gidan Umma. A nan ɗin ma tun safe ake shirin zuwan nasu. 'Yan uwa da abokan arziki sun taru. Alhaji Adamu ma da tasa gayyar duk don a taru a rufa wa juna asiri. Baƙi kam sun ga karamci kuma sun yaba. Matsalar dai ita ce haihuwar Asma'u kafin aure. Amma tun da ɗan nasu ya ce ya ji ya gani dole su bi Yarima su sha kiɗa. 100,000 suka ba da wanda ya sa su Baba nuna a rage. Wani cikinsu ɗan tsoho ya ce ko ƙwandala ba za su rage ba. Ɗansu ya ce lallai abin da za a bayar kenan ko sama da haka. Kawu Garzali sai murna yake. Allah ya yi Asma'u za ta yi aure kuma za ta auri wanda yake matuƙar son ta. Addu'arsa Allah ya sa soyayyar ta zarce har gidan aure. Taro ya tashi cikin mintuna juna aka yi sallama suka tafi. Asma'u kuwa da wuri ta fita amma ta bar Amatullahi a gida. Hankalinta a kwance wannan karon kana ganin ta za ka san amarya ce mai murna da ɗokin lokacin aurenta. Da kwatance saboda sababbin gine-gine ta isa gidan su Walida, tsohuwar aminiyarta. Har ƙofar gidan adaidaita ya kawo ta. Tana sauka a ƙofar gidan Walida ta fito daga maƙotansu. Haɗa ido suka yi sai suka tsaya kallon kallo. Kowacce tana zubar da hawaye.
Duk su biyun abubuwa da dama suke tunawa wanda suka wargaza musu rayuwa. Asma'u ce ta fara yunƙurawa kafin ta ƙarasa ita ma Walida ta taho. Cikin sauri suka rungume juna. A bakin ƙofar gidan suka fashe da kuka sosai, suka riƙe juna. Mutane kuwa sai kallon su suke yi. Sai da suka ɗan nutsu Walida ta ja hannunta suka shiga ciki. Antin Walida matar babansu na zaune tana yankan farce suka shigo. Murnar ganin juna suke sosai. A firgice ta tashi tana nuna Asma'u. Wa nake gani kamar Asma'u? Walida ta ce ita ce anti. Ta ƙare wa Asma'u kallo sannan ta taɓa baki. To ina abin da kika haifa? Ai na jima da jin labarin kin dawo Kano da ɗa ne ko 'ya ni ban riƙe ba, an gama yawon ta zubar an dawo gida. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.